Muhammad Inuwa Abdulmumin, Muhammad Inuwa Abdulmumin ya ce a baka ₦5,000. Muhammad Abdullahi Abdulmumin ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce masa?
To ba dai abin da zan ce sai dai in yi fata alkhairi, in yi godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna musu fata alkhairi da kyawun su. Ana ba da saƙonni, ana ba ku, kuna ba mu, kuma sako yana zuwa. To ba abin da mu sai dai mu gode wa Allah. Muna godiya, Allah ubangiji ya ƙara buɗe, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Abdulmumin, ga saƙonka ya zo yanin Ramadan, kuma ya ce ya gode, ya gode, ya gode da wannan saƙo da ka bashi. Gashi Ramadan, gashi. To masu kallon mu, ga kuma dambanan tsakanin Shagon Kosilaye da shi da Abba.
Na baka Shagon Roget, ɗan shekara 26, ɗan jihar Kano, Kala Kurna Jamus, daga hannunka. Ahmad Abubakar Shagon Kosilaye, ɗan shekara 22, ɗan jihar Sokoto, Sokoto City. Baba, wallahi ga gida, ga gida baba, la ilaha illallah, shi kana ya ke mana ba kuma daga hannunka. Subhanallahi. Shagon Kosilaye, ni ma na kuma san wurin babe, wallahi na kargar nan wa babe, wallahi na koma can, ina can nima wurin wata. A saurara, wani bawan Allah ba'are ya ce a taɓa mar ministan madanci, wannan kuma ya ce a'a, kawo 500, ai yar mage shine ministan tsaro, saboda haka ya ce a shi ma a taɓa mar yar mage. Ba haka.
To ga dai dambanan tsakanin Shagon Kosilaye da Jaddan Mara da Abba Shagon Rage daga ɓangaren wato Jamus, shine mai hula ja. Ta. Ga dai damban nan, Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu. Ta.
Gaishe ka baba, waƙar ta koma ga Ramson yanzu. Shi kuma wani bakin ba'are ne wanda ya taya makware jiya ₦50,000, ya ce to kai ma ga 300 da Allah ka taɓo mai makware, ya ban 200. Sai samu bai ruwa.
Ga dai damban nan, kai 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 kai, Abba ya sa rabba, gashi nan. La ila, yaron ya rama fa. Hai, Shagon Kosilaye akwai wahala dan bashi ma. Wallahi ga nan.
Ba ka fitowa.
Lokaci ake sallah.
Prime Minister, ina kake?
Ga dai damban nan.
To baba, wallahi na gaya maka sarki sani, wallahi baba dan wai gari yake, ya ce babu yaran aiki. Lura uban nan kai.
Ga dai damban nan fa, shagon Kosilaye fa.
Wallahi.
Wallahi ya dage. Gashi nan da shi da Abba. Ta.
La ilaha illallah. Wallahi na gaya maka shagon Kosilaye mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Wallahi na gaya maka abban lungu. Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wai na ga yau shagon Kosilaye ka da kari duk lokacin da za a yi ta cikin minti 3. Wallahi in za ka yi ka da karinka duk lokacin da za a yi ba da kuma wannan.
Gashi nan dai.
Gaske, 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 gaske. Na yi
Ha, shagon Kosilaye fa yaron. Wallahi ya nutsu.
Ya sa kiwon nama. La ilaha illallah. Na kurkura duka shagon nan ko kuma sani daga kowai ya ga shagon Kosilaye. Abban lungu ba ya san sauri. Subhanallah. Gaishe ka Abba, gaishe ka Abba, wallahi gaishe ka Abba, na rantsa da Allah gaishe ka Abba, wallahi dan wani dan.
Ta. Ga dai damban nan. Wallahi tasowa ake. Abba ya yi rawa. Wallahi Abba ya yi rawa, Allah ya kiyaye. Hai, ga dai damban nan. Ayya. Ha, shagon Kosilaye wallahi yana samun Abba yanzu. Kai. Ayya! Shagon Kosilaye ya bige Abba wallahi. Yaron nan kai ku riƙe Abba ba. Wallahi ku riƙe Abba, wallahi ya sa masa. A daidai, Allah kiyaye. Subhanallahi. Shagon Kosilaye yaron nan fa ya zo da sabon abu.
Wallahi la ilaha illallah. Gaishe garkuwa ya hayya.
Ga dai damban nan.
Da mata sai an dawo da garkuwa. Wallahi, wallahi shagon garkuwa ya hayya, ni garkuwa, ni garkuwa ya hayya.
Baya kaucewa duka.
Wallahi sai an daure. Ba kuma kana wace na da Allah da kafarka, sai da kafarka na da Allah in za ka yi suna Musa, kana bugu kana juyawa. La ilaha illallah. Musa kana gudu kana juyawa. Subhanallahi. Kana bugu kana juyawa Musa. Subhanallahi. Sai aiki ya wahala. Bi hayya garkuwa ya hayya hannu ya mutu.
Ga dai damban nan.
Subhanallahi. Hayya ku zo ku baki abunku ba ku sau. Subhanallahi. La ilaha illallah. Buga buga da Allah sai an daure. Garkuwa cin da ya suna sai an daure. Wula uban nan kai. Wai Allah, ana bugu ana wucewa. Subhanallahi. Da ƙarfi.
La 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 la.
Rafani, rafani, ana rasu.
To Ga dai lambar nan an komo ba. Musa Shagon Ebola shine mai jan mara. Wato dogon garkuwar yayan darasa daga ɓangaren Gurmada shine mai dan mara ruwan goro. Ga dai lambar nan Musbahu yake kama gonan nan man. An gaya mai ya ringa dafa amma ya manta ta shi dan Gurmadan fa. Ga dai lambar nan. Ayya, an haɗu ba. An haɗu ba, Allah ke. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano YouTube yake ga muku wannan dambe. Ka gani ko?
Ko kuwa na rantsa da Allah shagon ya hayya in ka goge a jami'a za a iya mutanen birnin Kebbi ga gwanin kunan ya taka. Wallahi kawo dariya, kawo dariya ga kuwa aljani hayya ga kuwa ti hayya, ti hayya sai an daure ga kuwa tun da ya suna sai da ya daure.
Kai, wallahi in ya samu ba zai ɗauki a tsaye yake.
Dogon kyallu da ya suna sai da ya daure. Wallahi da gaya maka an kai wasa za ka yi faɗuwar raƙuma. Wallahi za ka yi faɗuwar raƙuma. Wallahi zai hayya Musa, Musa ya ko wani. Wallahi Musa, Musa, wallahi idan Musa bai hadaja. Wallahi Musa idan mutum hadaja. Musa idan mutum hadaja. Musa ruwa hadaja. Subhanallahi. Musa, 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 wallahi sai ka Musa hadaja. Musa hadaja ga wurin Musa.
Ya gaji dan Gurmada. Ga yi na ba.
Musa, ko ya faɗi, ko ya gudu Musa. La ilaha illallah.
Ga dai nan nan.
Yawa kuka, yawa kuka.
Ya gaji ba.
Kuka ta ce la ilaha illallah, ta ce la ilaha illallah. Ruwa wanda ta sai ne ta bai ha a coach, a coach, a coach, ba ka san aikin ba. A coach ka ya ga wuce wannan. Subhanallah, zai fita waje, zai fita, zai fita, zai fita, zai fita, zai fita, zai fita, ya fita na wa boy bura uban da ke ko ba waje wani ka huta.
Ina. Wa wallahi ya faɗin ya huta. Wallahi ya faɗi zai faɗi. Ku ƙara riƙe shi, wallahi ya gama gajiya. Ba training wallahi.
Wallahi garkuwar ya hayya ya faɗa kuna ya ce akwai matsala, ya ce bana akwai matsala. Na yadda da Allah ga dogon ti garkuwar ya hayya dogo ga ta yaran ya ce wayo Allah mai gida, wayo mai gida, ni da rufa mana asiri mai gida. Subhanallahi, na yadda da Allah sai an yi da gaske. Yaushe za mu koma kan ba? Yaushe za mu koma kan ba na Profesa Kawunci? Wallahi Girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi akwai matsala.
Ga dai dan ban.
Na yi da Allah ba a san mijin to ba sai miya ta ƙare. Kudawa suka ce akwai waɗansu na nan a gefe a gobe. Subhanallahi, na yi tangadi.
Ya matsa garkuwar yaya ba. Wallahi ya matsa garkuwar yaya, gashi nan garkuwar yaya ba. Ya rasa yadda zai da shagon dogon dan Jamilu. To gashi nan ka gani ko? Ya yi rawa ma. Dan da ya ƙara bin sa mai ya bige shi.
Wai Allah.
Ga dai nan nan an koma. La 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 la. To. To, ya canja damba ba garkon yayin darasa ya canja dambe. Wallahi ya canja dambe, ga dai damban nan. Masu kallon mu ku zura ido ku ga inda za ke. Wannan babatawa.
Ina gaya maka ya hayya shafan ya hayya. Wallahi Hajiya Madina ya mai tace a gaya muku gurma daɗi duk wanda ya ci motar nan ya ce kace da mashin kuma sabo. Wallahi in ji Hajiya Madina ya mai. Wallahi.
Kaina ya kusa faɗuwa dan da ya kauce ma zai iya faɗuwa.
Gare kai za ka yi.
Ga dai damban nan.
Wallahi Asiwaju baba. Wallahi wallahi Asiwaju baba.
Shi ma akwai gudunmawa cin mota haka. Subhanallah, wallahi ina gaya maka, cin mota abba sai an dage. Wallahi ina gaya maka, kai da gaske. Wallahi ga tamman na taka gwamnati ku zau ya ce kai ma kai da gaske shafa ɗan Nabiru.
Ga dai damban nan.
Wallahi ya mutu huɗu ne ba sun da wuya. Wallahi in ba su suna yayi sai sai wallahi ga gaban na taka na rasa da Allah ka sha kai.
To, ya tare shi.
Taka.
Ya tare shi.
Wallahi cewa ga wani kana ya taka cewa, ga wani kana ya taka cewa ba shi kai wallahi.
Ayya. To, shi wannan ba shagon dogon Jamilu nan shi ma dama akwai ɗaukar duka. Akwai naci.
Kai za ka yi ba a da gyaran wando, wallahi ba a neman sauda da gyaran wando. Musa mai roƙo wurin gyaran wando sai tura kuɗinsa. Wallahi Musa mai roƙo wurin gyaran wando ga wando da sun yawa na kuɗin su kare. Subhanallahi, Allah sai kai da gaske. Subhanallahi, ina ga maka da koyi hanya bari gyaran wando. Musa mai roƙo wurin sutura wando da mayarwa na kuɗin suka kare. Kai ka asara kuɗinka. Subhanallahi, kai ka asara kuɗi. Subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Musa mai roƙo.
Ga dai damban nan.
Na gaya maka kuwa kana gyara wando ɓacin ya kai.
Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe.
Gare ka sun gaji.
Kowa ya gaji ba.
Wallahi garkuwar hayya mai ya ƙare, mansa ya ƙare gaba ɗaya. Wallahi mai ya ƙare. Gurma da gurma da wallahi subhanallahi ya hutu su dawo.
To, ga dambe turmin ƙarshe nan an koma. Ga yes da no nan an zuba musu kuma. Ta.
Baba, 1-0, 1-0 baba. Wallahi an ba ta samuwa baba, 1-0. La ilaha illallah garkuwa. Na rasa da Allah an sa ya tsoro a ƙasa. Ta wata ce wallahi garkuwa kar ka bari a je ya tsoro. Bibi ce yayi kar ka bari a je ya tsoro. La ilaha illallah Musa da Allah ka ta maci. Wallahi gurma da sama sallama garkuwa ya hayya ya rasa wacce ake ba shi minti 2. Na ce maka 1-0. Wallahi 1-0 garkuwa ya hayya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallahi. Kuwa kai kamar da je.
To, ga dai damban nan.
Tabbas gurmanori tabbas. Subhanallahi. Da wannan gwani a ɓoye, gani a ɓoye ba sani ba, gwani a ɓoye ɗan wani gwani a ɓoye ba sani ba. Wallahi garkuwa ɗan Jamilu gwani a ɓoye. Ramadan ya ce cire mana shi mu rage hanya, cire mana shi mu rage hanya a ji Ramadan. Garkuwa ɗan Jamilu cire mana shi da Allah mu rage hanya. Akwai matsala. Subhanallahi, la ilaha illallah. Garkuwar Yahaya, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ta wallahi garkuwar Yahaya ta fa ɓaci sawa ta wata sallama ta ce wannan mande wace irin mande ce?
Ga dai damban nan.
Wallahi garkuwar Yahaya zai bi dogon Yahaya zai bi. Na raba da Allah sai an dole garkuwa. Kun yi sauran ku rabin minti. La ilaha illallah. Buɗe wuta garkuwar Yahaya.
Ga dai damban nan.
Buɗe wuta. La ilaha Muhammadar Rasulullahi.
Ga dai damban nan.
Wai wai Allah, wai.
To fa wallahi dai sun cuɗe.
Wai Allah, subhanallahi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mun ba sa afara ko fara ko ya faɗi.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan Musbahu Kano yake kawo muku damban. Garkuwar yayan tarasa dai shine mai ɗan mara ruwan goro.
A yana su a za su bai sara kayan shaguwa da a je
To ga dai damban nan.
shaguwa da wasu
An koma extra time minti 2.
ga dabban na koma extra time 2 minutes. Subhanallahi, ga dabban na an koma extra time 2 minutes.
Ga dai damban nan.
Wallahi wallahi yau ta kudawa yana dariya, na rasa da Allah auta a gaya maka yaƙin ba na dariya ba ne, ko ma gida ka sake lissafi.
Ga dai damban nan.
Wallahi yaƙin ba na dariya ba ne, ko ma gida ka sake lissafi. Wallahi cikin maza ba dariya. Wallahi ga dabban nan, subhanallahi, gaishe ka garkuwa, gaishe ka garkuwa.
To.
Na rasa da Allah garkuwa ya mutu. Je ka ga waɗannan ido, je ka sa waɗannan ido da Allah mu dace mu kai shi ƙasa. Je ka da Allah, je ka sa waɗannan ido, me ka dawo, me ka na rasa da Allah, me ka dawo bibi bibi ya ce wai yo Allah, wai na rasa da Allah, wai ya garkuwa, wallahi ya mutu, wallahi ya mutu, ya mutu.
To ya shiga ba. Ya fara bin garkuwar yaya. To. Ya samu fa a baki. Kai nan ya riƙe shi.
Subhanallah, ya dawo, la ilaha illallah, ya kashe ya bari ya dawo. Wallahi sauran ku ta kuna 35.
Allah ya bige shi.
Subhanallah, na ce maka sai an tafi can wurin, dole sai an tafi can wurin, dole, ko ana so ko ba a so sai an tafi. Ya zo no, wallahi garkuwa ya gaza yaƙi, ya aje makamai. Ta gurma da kurin da idan ku, gurma da kurin da idan ku, gurma da kurin da idan ku, za a je ga ya zo no.
Ga dai damban nan.
Ta je ga ya zo no. Wai Allah, gurma da ku ya ga wurin da idan ku, wurin da idan ku, wurin da idan ku, gurma da wallahi kamar idan ka je ka rasa fa za ka sami jarumi. Wai Allah.
To ga nan za a ɗauki Eskono. To wannan fa ya karya tun kafin ya ɗauka. Wallahi garkuwan yaya ya karaya a gurin ɗauko Eskono. Ya karaya wallahi. Wallahi ya karaya. Ga can wancan sun ɗauko. Sun waɗi. Garkuwan yayan darasa ya yi nasara. To garkuwan yayan darasa ya yi nasara da hayya karaya. To garkuwan yayan darasa dai Allah ya ba shi sa'a. Ya yi nasara. To masu kallon mu dai da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo, gani ga ciyaman Bibi da shi da ni da ok, da ni da Sa'adu, wato shugabanni ne dai na ɓangaren Gurmada da shi da Bibi, wato ciyaman ne da vice ciyaman ko a wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani a wannan certificate da wannan kyaututtuka da manyan Gurmada na ƙasa suka kawo musu daga jihar Kebbi, tunda su ba su samu halartar taron da aka yi a jihar Kebbi ba, gashi shine a wannan lokaci a sakonsu ya kawo har Kano, kuma a gurin su gashi sun karɓi wannan certificate nasu. Da farko Bibi, me zaka ce da musamman shugabanni na Gurmada wanda suka cikakken wannan taro a jihar Kebbi?
Farko muna godiya da Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Muna godiya da jagororinmu da shugabanninmu na Gurma da na ƙasa da suka duba cancanta, suka ga ƙoƙari da ake yi a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, suka ɗauki wani kyauta suka ba mu. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Ba abin da za mu ce musu, Allah ƙara danƙon zumunci.
Amin.
Kuma na gaba yanzu muna da mun shiga gasa na mota. Muna neman mutane kowa da kowa da Najeriya gudunmuwa da addu'a da abin da ya kamata a yi da abin da ake a ci gaba da yi wa mutanen 'yan wasan mu addu'a don mu samu nasara kan wannan wasanni.
Gaskiya ne. Sa'adu, a gurguje kai ma me zaka ce da manyan Gurmada na ƙasa a wannan lokaci?
Na farko dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da wannan mutunci da mutunta mu da aka yi a harkar wasan gargajiya. Gurma da Club
Ina yi wa Allah godiya subhanahu wataala da irin ciyaman gurma da sauran makarabai da suka san mutuncin mu a matsayin ba mu halarci wannan gasa ba, kuma suka aiko min namu kyauta ta karama ta mutuntawa har jihar Kano ta zo hannun mu. Muna yi wa Allah godiya kuma muna gode mu ko gurma da ta kasa, muna gode wa shugabannin gurma tun da kan Farfesa Kawoji har zuwa ciyaman har sauran makarabai har zuwa lamba ta ƙarshe. Muna yi wa Allah godiya. Ubangiji Allah shi ƙara danƙon zumunci, kuma Allah shi ƙara ba mu nasara akan harkokin mu na wasanni da muke yi.
To ga Sirajo, wato kamar yadda kuka je bayani da shi ciyaman Bibi a wannan lokaci wanda suka yi wa manya-manyan shugabannin gurma na ƙasa addu'a da kuma godewa da suke da wannan kyauta da suka karrama su aka kawo musu nasa jihar Kano sakamakon ba su samu halartar wannan taro ba. Masu kalmar sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu irin wasan da za a dama a jihar Kano na wannan wasan mota da ake yi. Mun gode Allah saka.